Malam, a karatun jiya na ji an ce mala'iku suna tsinewa duk matar da mijinta ya neme ta taƙi, wato taƙi, wato to shikenan dai, ban gane abin ba. Ita ce mun samu saɓani da mijina, na yi yaji sama da shekara, yanzu ina gidan abokin mahaifina. Mijina ya ƙi sake ni, kuma kullum sai ya mun text yana buƙata na, amma na ƙi yarda. Shin ni ma ina cikin tsinannun kenan, tunda dai na yi yaji ne ba na gidansa? Ina buƙatar saki ne, kuma ina tafiya har Maiduguri ba tare da saninsa ba. Na gode. To yanzu dai matsala biyu ne. Yaji baya kashe aure. Har yanzu kin tabbatar da yana da aurenki a kansa, auren shi yana kanki har yanzu, to kuma yana da haƙƙi har yanzu. Sai dai ba mu san waɗanne irin iyaye ba ne da mace za ta yaji har shekara guda kuma ba a ce komai ba. Ko mai kuka gani? Ba mu san waɗanne irin iyaye ba ne, kuma ba mu san wani irin abokin mahaifi ba ne da za ki zauna a gidansa har tsawon shekara, kuma ya je kika yi, kuma bai yi komai ba, kuma kina da miji, kuma kina tafiya har Maiduguri. Me kike a Maiduguri? Lamarinki babba ne ƙwarai da gaske, kuma gaskiyar magana baki samu mai kula da ke ba, kuma baki samu mai tsare miki lahirarki ba. Kuma wanda ya ajiye ki a haka kina gidansa saboda abokin mahaifinki ne, shekara guda bai nemi mijinki ba, bai ce ki bar gidan ba, bai mayar da ke gidan mijinki ba, kuma yana kallon ki kina tafiye-tafiye, wannan ba ƙaunar ki yake ba. Gaskiyar magana, duk wanda yake ƙaunar ki, ko kwana ɗaya kika yi, wallahi zai tambaya ce, ni kam lafiya, jiya kin kwana a gidan nan, ina mijinki yake? In dai mutumin kirki ne kam. Kuma in ke mutumiyar kirki ne, ya kamata ki gaya wa wato abokin mahaifinki cewa fa yaji kika yi. Wataƙila ko kin masa ƙarya ya sake ki, kuma kila shi kuma bai bincika ba, don za ku iya yi ki yi ƙarya cewa mijinki ya sake ki kuma bai sake ki ba. Amma in ba haka ba, ban ga yadda za a yi a ce shekara guda kana abokin mahaifinta, ta zo gidanka ta zauna shekara, kana kallanta har ta yi tafiya Maiduguri, kuma ba ka yi bincike ba. To fita daga gidan mijinki dai babu izininsa yana jawo miki la'ana. Shi kaɗai ya isa ya jawo miki la'ana, banda haƙƙinsa da kika tauye. To da gaskiyar magana shine lalle lalle ki magana don a gyara wannan al'amari. In kuma ba haka barin Allah ya karɓi ranki a wannan halin, to gaskiyar magana za ki shiga matsala. A wannan halin dai aka karɓi ranki, to za ki shiga matsala. Da wuya ki samu shiryawa da Allah, domin yanzu kina cikin fushi ne shekara guda. Ai duk masu yin yaji baya wuce kwana 2, kwana 3. To a ɓangaren mijin shi kuma mai yasa ya ƙi yin biko? Ko ya yi bikon, ya yi bikon baki gaya mana ba. Domin wanda zai rubuta text, to ina jin akwai biko a ciki. Ko? Ai nema yake ta dawo. To kuma ta ƙi. Sannan tana gidan wani, shi kuma ba ruwansa.
Ya batta, yanzu kin zama kamar wata tinkiya marar mai kiwo, ba ta da mai kiwonta. Don haka za ki ci garin wani. In ku kika ci garin wani, akwai shari'a. Kin ma ci garin, tunda yanzu kina ta tafiya Maiduguri ba kuma izininsa. Ba mu san waye ya baki izinin tafiya Maiduguri ba, babanki ko abokin mahaifinki? Waye ya baki izinin ki tafiya babu muharraminki? Duk wannan ai matsala ce a wajen mace. Saboda haka kina cikin hatsari gaskiya. Ki ƙoƙarin ki gyara, ki saka wanda za su gyara tun kafin wato Allah ya waiwaice ki ya karɓi ranki. Don in ya karɓi ranki a irin wannan halin, ba za ku shirya da Ubangiji ba. Tabbas ina jiye miki hatsari na mutuwa. Allah ya sauke.